لا تأتينا الساعة. قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. أفترى على الله كذبا أم به جنة؟ بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
Yau Juma'a 17 ga Ramadan, hijira ta 1447, ya dace da 6 ga watan uku shekara ta 2026. A yau za mu karasa tafsirin Suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam insha Allah daga aya ta 29. Ƙarshen wannan sura, ƙarshen Suratu Muhammad ya zo da bayanin alamar gane munafiki.
Allah ya kare mu. Wannan sura ta Muhammad, bayaninta da ya zo a ƙarshe shine magana game da alamar gane munafiki. Allah maɗaukaki ya yi tambaya.
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم.
Am hasiba alladhina fi qulubihim maradun, waɗanda cikin zukatansu akwai ciwo. To kaga nan ana magana ne akan musulmai ba kafirai ba. Kaga ana magana don maganar ta shafi musulmai ne. Waɗanda ya zama a cikin zukatansu akwai ciwo na shakka kenan, suna tsammani allan yukhrija Allahu abghanahum, Allah ba zai taɓa bayyana ƙiyayyar zukatansu ba, domin abghanahum ma'ananta ahqadahum, alhiqdu ad-dignu. Hiqdu shine ƙiyayyar zuciya, don akwai wannan sharri mutum zai riƙa ji a zuciyarsa bai son wani, amma ba zai faɗa ba, wanda shine musabbabin hassada. Allah ka tsare mu. Waɗannan cututtukan zuciya, don haka yasa Allah ya kawo su da jam'u, abghanahum, kullakullan rayukansu, don cutar zuciya ba ɗaya bace. Zaka ga mutum yana jin haushin wani, yana hassadansa, kulla mugunta a kan shi, wannan shi ake nufi da al-adghan. To shine sai Allah yake tambaya mutanen da zama a cikin zukatansu akwai kiyayya, akwai mugun nufi, suna tsammanin Allah ba zai fitar da wannan mugun nufin ba. Wato zaka iya ɓoye mugunta a ranka, babu wanda ya sani har abada. Don haka yasa aka kawo kalmar lan, har abada babu wanda zai iya gane kiyayyar da take ranka. To mai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam?
ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم.
Sai Allah ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, walau nasha'u, da muna so, la'arainakahum, da mun nuna maka waɗanda suke da mugun tunani a zukatansu, musulman da ba su da tunanin alkhairi a zukatansu, saboda duk wanda ya zo gaban manzon Allah, annabi ya gane mutumin ƙwarai ne, ba za ka iya sanin akwai mugu ba. Idan jama'a kana mu'amala da su, ba yadda za a yi ka gane akwai mugunta sai Allah ya sanar da kai. To Allah ya ce ma annabi, da muna so, da mun nuna maka waɗannan mutanen, fala araftahum, kuma da ka gane su. Da mutum ya zo ko ya yi kalmar shahada, ka gane wannan ba gaskiya ba ne, munafiki ne. Fala araftahum, da za ka gane su ta yaya? Bisimahum, ta alamomin su. Asima shine al'alama. To amma duk da haka, wala ta'rifannahum, za ka iya gane su, fi lahanil qawli, ta lahanul qawli. Wallahu ya'lamu a'malakum, Allah yana sanin ayyukanku. Waɗannan maganganun duka Allah yana magana ne akan munafikai, amma kaga bai kira sunan su ba a nan. Anan bai kira sunan su ba, ana magana ne akan munafikai. Dan munafiki shine wanda a cikin zuciyarsa akwai shakka, akwai ciwo, fi qulubihim maradun. In ka dubi Alqur'ani, su waye Allah yake magana akan zukatansu akwai ciwo? Munafikai ne. Fazadahumullahu marada. Amma qarara a Suratul Tauba, aya ta 64, Allah maɗaukaki ya tabbatar maganar yana yin ta ne akan munafikai. Domin a Suratul Tauba abin da Allah ya ce, yahdharu munafiquna an tunazzala alaihim sura. Munafikai suna hattara, suna tsoro, suna zaman ɗarɗar, suna fargaban Allah zai saukar da wata sura, tunabbi'uhum bima fi qulubihim, wanda suran za ta fallashi miyagun tunanin da ke zukatansu. Wato a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam munafikai suna tsoro, saboda idan aka ce mutum munafiki, kaga kenan ya dan yarda ko bai yarda ba. Ya dan yarda, yana ganin to Annabi Muhammad gaskiya ne, amma kuma akwai shakka. Shi yasa aka ce cikin zuciyar akwai ciwo. Ai ba matacciya bace gaba ɗaya, ba matacciyar zuciya ba ne. Zaka ga mutum musulmi ne, amma dai a zuciyarsa akwai shakka. Wanda yake da shakka kuwa, wannan ai ba a ce masa musulman ƙwarai. To duk inda Allah yake magana akan munafikai, zaka ga irin wannan bayani yake gabatarwa. To a Suratu Tauba Allah ya ce, yahdarul munafiquna an tunazzala alaihim sura. Kaga nan ya bayyana Su waye suke tsoron Allah zai saukar da wata sura? Tunabbi'uhum bima fi qulubihim, wanda zai fallashi abin da ke zukatansu. Sai Allah ya ce ku listahzi'u, ku ci gaba da izgilanci, inna Allah mukhrijum ma tahzaruna, Allah mai fitar da abin da kuke boyewa ne. Abin da kuke tsoron nan da Allah ya ce yahzarul munafiquna, to Allah sai ya fito da ma tahzaruna, wannan abun da kuke tsoron kar ya faru, to sai ya faru. Ana nan, ana nan, sai gashi Allah ya saukar da suratu Muhammad. Ayin kan lura wancan ayan alkawari Allah ya yi. Allah ya yi alkawari yake cewa qul istazi'u inna Allaha mukhrijun, Allah mai fitarwa ne ma tahzaruna, abin da kuke hattara, abin da kuke tsoron aukuwarsa. Suna tsoro tunda sun yarda Annabi Muhammad daga Allah ne, sun yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah, saboda haka suna jin in dai Annabi gaskiya ne, to mu ko da muke da mummunan tunani game da shi, Allah zai saukar da sura ya fallashe mu. To shine al-Imam Qatada, wani tabi'i, ya ce shi yayi zama da sahabbai, kanat tusamma hadhihi sura, sahabbai suna kiran suratu Muhammad al-Fadiha, sura mai fallasa. Wannan sura sahabbai suna kiranta sura mai fallasa. Me yasa? Fadihatul munafiqina, don wannan sura ita ce ta fallashi munafikai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka dubi Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah, mujallal na 7, shafi na 620, ya kawo bayanin Sayyidina Usman, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Usman bin Affan, Sayyidina Usman bin Affan, ɗaya daga cikin khulafa'ur rashiduna, ƙarƙashin wannan ayar yake cewa ma asarra ahadun sarira, babu ɗan adam da zai ɓoye wani abu a ransa, illa azharaha Allah, face Allah ya bayyana, face Allah ya bayyana ala safahati wajhihi, sai Allah ya bayyana wannan abin da ka ɓoye a zuciyarka, zai bayyana a fatar fuskarka. Don haka akwai mutanen da sun kalle ka sun san me yake tare da kai. Akwai mutumin da ya ga mugu ya san mugu, da ya gani zai gane. Sannan Usman ya ce wa falata lisani, sannan kuma mutane za su gane muguntanka ta harshenka, da kayi magana za a gane. Wato za a iya ganewa ta alama, za a iya ganewa ta magana. Wannan ma yana Al'adabu Shar'iyya na Ibn Muflih a mujallar na farko, shafin 136. Haka nan a littafin Majmu'u Fatawa, wannan kuma mujallar na 16, shafin 67, Ibn Taymiyya ya ce Allah bai yarda ya bar mutane haka ba. Musulmai suna da alama, inna Allah ja'ala lisalihin sima, mutanen kware suna da alama ganewa, wa ja'ala lil fajirina sima, mutanen banza ma suna da alamar da take sa a gane su. Sai ya ba da ayoyi guda biyu, ya ce Qur'ani ya gaya mana mutumin kirki akwai hanyar gane shi, mutumin banza ma akwai hanyar gane shi. Mutumin kirki ta inda Allah ya nuna cewa ana iya gane shi a suratul Fath aya 26 tara, simahum fi wujuhihim. Kaga Allah ya ce alamar mutanen ƙwarai tana nan a fuskar su. In ka kawo min asar sujud, wannan alama ɗaya ne, ba ita kaɗai ba ne. Simahum fi wujuhihim, alamar mutanen ƙwarai tana fuskar su. Kaga nan Allah ya nuna ana iya gane mutumin ƙwarai kenan. Don haka idan kana wani abu mara kyau, kar ka yi tsammanin ka iya ɓoye shi kowa ba zai gane ba. Wallahi wani ya sani, sai dai ya maka shiru kawai, amma an sani. To abin da za ka ɓuya ka ce za ka yi, kamar da Allah ke cewa Allah ya khurija Allahu abghanahum, sai mutum ya ringa tsammanin Allah bai zai fitar da mummunan tunaninsa ba, wannan ba haka ba ne. Sai ce to haka nan mutanen banza su ma Allah ya tabbatar za a iya gane su. Ta ina? Sai ya ce a suratu Muhammad aya ta 30, Allah ya ce walau na sha'u la arainakahu, da dai muna so da mun nuna maka su, fala araftahum bisimahum, da kuwa ka gane su ta alamomi. Sai Allah ya ce wala ta'rifannahum fi lahanil qawli. Amma shi Ibn Taymiyya sai ya ce kaga wannan lamun din rantsuwa ne. Wato idan zaka fassara shi ka ce wallahi zaka gane su, ta yaya zaka gane mutanen banza? Fi lahanil qawli. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu a'malakum, Allah yana sanin ayyukanku. Faja'ala al-iradata wa ta'rifa bisima, ta alama Ana iya gane wato nufin mutum ta alama, za a iya ganewa. Wasima alladhi yudraku bil basari, amma alamomi guda biyu ɗin nan Allah bai ba da ikon su gaba ɗaya ba. Misali, kaga ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, da mun so da mun nuna maka alamar ido. Shi yasa ya ce fala araftahum bisimahum, da ka gansu zaka gane. Kaga alama ta ɗaya kenan, alamar ido. Alama ta biyu fa, alamar ji ne, alamar magana. Wannan alama sai Allah ya rantsuwa a kanta, wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, wallahi zaka gane su ta lahanul qawli. Don haka sai ya ce faja'ala al-iradatu wal mashi'a bisima alladhi yudraku bil basari mu'allaqan ala al mashi'a. In dai alamar mutumin banza ne a gane ta sura, wannan kuma ya ta'allaka da ikon Allah, akwai ƙuduran Allah a kai. Saboda haka bayan da za a yi ka gane mutumin kirki ta alama, sai idan Allah ya yi nufin za ka iya ganewa, amma wannan bai sa shi ka'ida ba. In ka lura, walau na sha, da muna so, la'araina ka hun, da mun nuna maka. Ashe gane mutumin banza ta ido ya ta'allaka da me? Almashi'a, ya ta'allaka da kuduran Allah. Don haka ba kowa yake iya gane mutumin banza ta ido ba. Sai ya ce wa aka sama, amma kafin ya yi bayanin alama ta biyu sai da Allah ya rantse. Ya rantse ya ce wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, amma ta magana zaka gane mutanen banza ta lahanul qawli. Sai ce wa huwa sautu alladhi yudraku bis sam'i, da ta'rifannahum fi lahanil qawli, ta hanyar magana zaka iya gane su. In an ce ta hanyar magana, kaga kunne kenan zai ji. Idan har zaka kasa kunne ka ji maganar mutum, zaka gane mutumin ƙwarai ko na banza ne. Fadalla ala annal munafiqina. Saboda haka wannan aya, wannan duk bayanin Ibn Taymiyyah ne, ya ce ta nuna cewa munafikai la budda an yu'raf, dole sai an gane su. In dai mutum munafiki ne, dole ne sai an gane, saboda sai da Allah ya rantse, wala ta'rifannahum, Allah ya ce wallahi zaka gane su ta maganar su. Kaga munafiki kenan babu makawa ta maganarsa za a gane, wa kalamihi, sautin shi, maganarsa, alladhi yazharu. Me yasa, ta yaya za a gane ta maganar munafiki? Sai Allah ya ce lahanu qawlihim, ta lahanul qawli, fa zahirun bayyinun liman ta'amalahu fi nas. Ibn Taymiyya ya ce kaga abubuwa guda biyu ɗin nan a bayyana suke, duk wanda yake mu'amala da mutane ya san haka ne. Saboda haka ana gane mutumin banza ta maganarsa, amma ba ka gane mutumin banza ta kamanninsa. Shi yasa ake samun cin amana ai, saboda kai a ganinka ai ba mutum kamar wani, ka yarda da shi iya yarda, ka ɗauki amana ka bashi. Me yasa? Saboda ta alaman jiki ba za ka gane ba. Ana nan ana nan sai ya ci amanarka. Shi yasa ka gane cewa cin amana, saboda ta zahiri ba za ka gane mutumin ƙwarai ba, sai dai kariyar Allah. Allah ka gyara halayen. Wa dalla ala, ya ce wa amma zuhuru ma fi qulubihim ala wujuhihim, cewa mummunan nufi na zuciya alamar ta za ta fito a fuska, faqad yakunu wa qad la yakunu, ana iya gani ba za a iya gani ba. Shi yasa Allah ya rataya shi da almashi'a, walau na sha'u, da mun so. Kaga ya gwada cewa ba lallai ba ne ka iya gane mutumin banza ta fuska, ba zai taɓa yiwa ba. Wani lokaci ma sai ka yi tsammanin mutumin kirki ne, dan duk inda ka ga mutum da rawani zaka ci na ƙwarai ne. To shin ba ma guje baya naɗi? Ban ba ma guje baya rawani? Saboda haka ba wata siffa da za ka ɗauke ta ka ce wannan siffan ta mutanen ƙwarai, da kayi haka kayi kuskure. Allah ya tabbatar ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba zai sani ba. In dai ta siffa ne, Ibn Taymiyyah ya ce qad yakunu, na'am, kana iya gane mutumin ƙwarai ta alama, wa qad la yakunu, kuma ba zai iya yiwuwa ba. Saboda me? Ta alamar ta zahiri ake cin amana. Duk wanda zai maka, zai damfare ka, to sai ya nuna maka shi na ƙwarai ne. Ai kaga kenan in ka dogara da cewar abin da idan ka ya nuna maka wannan na ƙwarai ne, ka yarda, to ba shakka ka halaka, domin Allah ya ga annabi shi kansa ba zai iya ba. Amma idan ta magana ne fa, idan ta magana ne fa, sai ana ganewa. Dalla ala anna zuhura ma fi batin al-insan, dan da ya zo ta bayanin Sayyidina Usman kenan. Sayyidina Usman yake cewa za a iya ganewa amma ba kowa ba ne. Shi yasa Allah ya rataya da almashi'a. Idan aka ce mutum zai iya gane mutanen ƙwarai ta alama, wannan kyauta ce, baiwa ce, yana zama karama.
Yana zama karama. Wannan ya zo ta bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Madarijus Salikin. Akwai malaman da da sun ganka sun san wato halinka, wannan kyautar Allah ne. Da sun ganka sun san. Don haka yasa Sayyidina Usman yake cewa idan mutum yana da mugun hali, ta fuskarsa Allah yana bayyana alamar, sannan ta maganarsa ma haka, amma ta fuska ba kowa zai gane ba, kuma kowa din ma ba lallai a kowane lokaci ba, amma ta magana fa a wannan ka'ida sai da Allah ya rantse. Sai aka ce li annal lisana turjumanil qalbi, saboda harshe shi yake fassara zuciya. Fa izharuhu lima akannahu awkadu, harshe ya fi bayyana abin da zuciya ta ɓoye. Duk jikinka babu abin da zai nuna abin da ke zuciyarka nan da nan kamar harshenka. Don haka yasa in mutum ransa ya ɓaci, zaka je yana bambame, yana ihu, yana surutu. To wannan kaga me yana gwada zuciyarsa ta ɓaci. Ta hanyar maganar mutum ana gane ɓacin ransa, ta hanyar maganar mutum ana gane kwanciyar hankalinsa. Babu wata gaba a jikin ɗan adam da take nuna lafiyar zuciya kamar harshe. To Ibn Qayyim Jawziya a littafin Madarijus Salikin, wato juz'i na 2 shafin 483, ya ce a nan qala Allah fi haqqil munafiqin, Allah yana magana ne akan munafikai da ya ce walau nasha'u la arainakahum, da muna so da mun nuna maka su, fala araftahum bisimahum, da ka iya gane su ta alamomin su. Kaga Allah ya ce da muna so, kaga bai hakan ba. Sai ya ce wala ta'rifannahum fi lahanil qawli. To sai Ibnu Qayyim Jawziya ya ce fal awwal, na farko da aka ce zaka iya gane mutumin banza ta fuskarsa, sai ce wannan firasa kenan, firasa an-nazari wal aini, ana kiransa firasatun nazari, baiwa ce da Allah kan ma wasu mutane da sun ga fuskar mutum sun gane zuciyarsa, baiwa ce wannan, shi ake kira alfirasa. Amma kaga ba kowa zai samu ba. Don haka yasa Allah ya ce walau nasha'u la arainakahum, law nasha'u, kaga akwai sharadi, da mun so, wanda ya nuna Allah bai so hakan ba. Sai ce wasani, amma abu na biyu fa, firasatul udhuni, shine harsashe ta kunne, harsashe ta abin da ka ji, wasam'i, zaka iya harsashe wannan mutumin ba mutumin kware ba ne ta iya maganarsa, ta irin maganarsa zaka iya ganewa, kuma zaka iya harsashe wannan mutumin ƙwarai ne ta maganarsa. Abubuwa guda biyu Allah ya faɗa kenan. Sai ce to a nan akwai bayanin da Ibn Taymiyyah ya daɗe yana yi domin almajirinsa ne. Yace allaka ma'rifatahu iyyahum bin nazari ala al-mashi'a. Allah ya rataya sharaɗin ka iya gane mutumin banza ta idonka, Allah sai ya ce in ya so. Kaga kenan Allah ya kaddara shi da almashi'a. Dan haka ba kowa ke yi ba sai wanda Allah ya bashi dama, sai Allah ya masa kyauta, ko dai annabi ne ko kuma wani waliyin Allah a matsayin karama. Walam yu'alliq ta'rifahum bi lahni khitabihim ala shartin. Ibn al-Qayyim ya ce to amma in ka dubi bayanin Allah na biyu fa, wala ta'rifannahum fi lahnil qawli, zaka gane su ta maganan harshe. Kaga a nan Allah bai sa mai sharadi ba, zaka gane. Saboda kai sa aka ce ashe kenan za a gane munafiki ba ta alaman zahiri ba, ta alaman zahiri ya ta'allaka da mashi'atullah, sai dai idan ya aikata wani abu wanda zahiri shari'a ta bayyana hukuncinsa. Amma ta inda ake gane munafiki ta magana ne. Ta yaya ake gane munafiki? Ta magana. Saboda ake samu tsara harsunan mu, Allah ka samu iya. Yace bal akhbara bihi khabaran mu'akkadan bil qasami, sai da Allah ya rantse kafin ya faɗi wannan. Wala ta'rifannahum, rantsuwa ne, wallahi zaka gane mutanen banza fi lahanil qawli, ta tuntuban harshe, wato ta maganar su, ta maganar mutane zaka gane wannan mutumin banza ne ko mutumin ƙwarai ne. Sai da Allah ya rantse, faqala wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, wa huwa ta'ridul khitab wa fahwa al kalami wa magzahu. Ta yaya za a gane? Sai ta abin da maganar munafiki ta kumsa, ta yanayin sautinsa, duk waɗannan suke ba da ishara ta hanyar da mutum yake gane manufar mutum. Don haka ana iya gane munafiki ba shakka. Ibn Qayyim Jawziya ya ce ta ina? Ta'riful khitab, ta inda ya gabatar da magana, ta inda munafiki ya gabatar da magana za a gane shi. Sannan kuma fahawal kalami, irin kalmomin da yake faɗa a cikin magana Za a gane wani munafiki ne wa magzahu, sannan kuma da manufarsa. Domin idan mutum yana magana akwai manufa, akwai abin da ya dosa. To zaka ga manufar maganarsa ba ta da kyau, kalmomin da yake amfani da su ba su da kyau. To sannan kuma ta irin yadda yake gabatar da bayanin nashin ma, wanda yana nuna mutumin banza ne. Allah ya kare. Wal maqsud, sai Ibnu Qayyim ya ce abin da ake nufi a nan, annahu subhanahu, wato abin da ya kamata mu sani, Allah aqsama ala ma'rifatihim, sai da Allah ya rantse za a iya sanin mutanen banza ta ina? Min lahani khitabihim, ta barna ta wajen maganarsu. Fa inna ma'rifatal mutakallimi, gane mutum idan yana magana, wa ma fi damirihi min kalamihi, ta irin lamirin da yake gabatarwa a maganarsa, gane manufarsa, aqrabu min ma'rifatihi bisimahum wa ma fi wajhihi. Ya fi sauƙi kai hukunci idan ka ji maganar mutum, ya fi sauƙi kai hukunci akan wannan mutumin ƙwarai ne ko na banza, akan baka ji maganarsa ba, da ganin shi kawai sai ka ci kai wannan mutumin banza ne. To ba shakka da kai kuskure, don akwai mutumin da kai kana tsammanin mutumin banza ne, alhali ba mutumin banza ba ne. Za ka ga wani asura na mahaukata, da ka gan shi rantsuwa ma za ka ce wani mahaukaci ne, ashe baka sani ba a dalilinsa ake ba ku ruwa a wannan gari. Don haka kamanni baya nuna maka na ƙwarai ko na banza, kuma in ka dogara da kamanni to za ka yi kuskure. Don haka ka duba ka gani a kotu, alkali ba zai hukunci da kallon masu laifi ba. Da an kawo barawa ce wannan da ganin idon shi idan barayi ne, to kaga alkali ya yi kuskure. Ta yaya za ka gane barawo ta ido? Ba zai taɓa yiwa ba. Amma alkali in ya saurari magana, kana maganar kawai ya san mai laifi. Da jin maganar tun kafin a ƙare kes ɗin, alkali ya san waye mai laifi, waye mai gaskiya. Saboda wannan alkawarin Allah ne, ya riga ya tabbatar da shi. Allah ya tabbatar. Wannan yasa Ibnu Qayyim Jawziya yake cewa aqrab min ma'rifatihi bi simahu ma fi wajhihi. Ka iya gane mutumin banza ta maganarsa ya fi sauƙi akan gane mutumin banza ta kamanninsa. Fa inna dalalatul kalami ala qasdi qa'ilihi wa dhamirihi azharu min siyimal mar'iyya. Ibn Qayyim Jawziya ya ce domin dalili da ake iya gane mai laifi ta magana ta fi ƙarfi, dalilin ya fi ƙarfi akan dalilin gane mai laifi ta kamanninsa kurum. Dan ta kamanni ba zai yi ka gane ba. Wal firasatu tata'allaqu bin naw'ain. To firasa, abin da ake kira al firasa shine baiwa da Allah yake bawa mutum ya iya gane halin wani, ka iya gane halin mutum. Baiwa tana zuwa ta hanya biyu: ko dai Allah ya maka baiwa zaka iya gane halin mutum da ganinsa da kallon shi, ko kuma zaka iya gane halin mutum ta maganarsa. Da yayi magana wallahi zaka gane wannan shirmamme ne, wannan sakarai ne, bai san ma inda ya dosa ba. Kuma in ka lura duk duniya, duk inda aka ce an kafa shugaban ƙasa, to kowa sauraron ke so ya ji maganar sakuru. Ganinsa an san waye ai, amma maganarsa da yayi ya ce wannan kun samu shirme, ba abin da zai kulla duk tsawon shekarun nan da zai. Wallahi yana magana an gane, yana magana an gane. Wannan alkawarin Allah ne. Kaga ya dace da bayanin nan. Saboda haka yasa Ibnu Taymiyya sai ya rubuta littafi da ake kira As-Sarimul Maslul. Wannan littafi ya rubuta ne saboda bayanin haddi ga wanda ya zagi manzon Allah. Ya rubuta littafi ne akan hukuncin wanda ya yi batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Littafin gaba ɗaya ya rubuta shi akan wannan manufa ne. In ka duba littafin zaka ga wannan ayar ma Ibn Taymiyya ya kawo bayanin ta, saboda ta yaya ake gane mutanen da sun yi ridda. Ai idan aka ce munafiki, asali musulmi ne ko? Idan munafiki shi yake ridda, ta ya za a yi a gane mutum ya yi ridda kafin a ɗora hukuncin kisa a kan shi? Don haka yasa sai bayanin ayan nan sai ya shigo. Kaga ba za a gane mutum ya yi ridda ta kamanninsa ba, yana da wahala. Don ba mamaki ko da mutum ya shiga tsirara ya fito, wannan baya nuna maka cewar mutumin banza ne. Ba mamaki taɓin hankali ya same shi. Idan mutum ya samu taɓin hankali zai iya komai, amma kuma ba laifinsa ba ne, Allah ba zai kama shi da wannan laifi ba. Kaga kenan ta kamanni ba a hukunta mai laifi. Ta yaya za a hukunta mai laifi? Ce ta magana ne, ba ta kamanni kawai ba. Yace nifaquhum yu'rafu taratan bil kalima. Kamar misali a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Yace ana gane munafiki ta wata kalma da ya faɗa. Yasma'uha minhum ar-rajulul mu'min, munafiki ya faɗi wata kalma, bakar magana, sai wani mumini ya tsinta, sai ya ɗauko maganan nan sai ya kawo ta ga manzon Allah. Dan misali, Abdullah bin Mas'ud, lokacin da annabi yake raba ganima a Hunain, sai ga wani yayi bakar magana, kuma wannan yana daga cikin mutanen Madina. Wannan rabo da annabi yake yi ba a yi nufin adalci ba. Ka duba irin wannan bakar magana, a ce wai annabi Muhammad zaka danganta da rashin adalci. To ya aka yi kasan adalci ma tukuna? Sallallahu alaihi wasallam, ana iya gane munafiki ta ina? Ta magana. Abdullahi ibn Mas'ud da ya ji wannan sai ya kai maganar, yanquluha ila nabi, ya ɗauki maganar ya kai ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To hakan yana faruwa akai akai. To abin da ke faruwa wani lokaci, sai annabi ya sa a kirawo su. Idan sun zo, kai ka ce kaza, fa ya halifuna billahi, sai su rantse da Allah, annahum ma qaluha, mu ba mu faɗa ba, wannan mutumi maƙaryaci ne, ya yi min ƙage, ce ba mu faɗa ba, su rantse ma annabi. Shi yasa alamar munafiki ta zama idza haddasa kasaba, idan zai yi magana a samu ƙarya. Amma ba wai ta ƙaryar kake gane munafiki ba, ba wai ta ƙaryan ba ne. Ai abin da ya faru, saboda ɓoye gaskiyar da take zuciyarsa yasa aka ce masu ƙarya ne ta maganganunsu. Ya ce wa taratan bima yazharu, wani lokaci kuma kamar a zamanin annabi ana gane munafiki ta aikinsa. Ta yaya ake gane munafiki ta aikinsa? Kaga kenan yi amfani da ido. A nan kuma ba wai idon kaɗai ba ne, ya ta'allaka da hukuncin Allah. Saboda haka nan ana iya gane mutum munafiki ba shakka. Ta yaya? Ta'akhuruhum an salati wal jihadi. Idan za a je sallah, munafiki yana nokewa, bai son sallah. Allah kare mu. Bare kuma idan aka ce za a je jihadi, a to baya so. To ta waɗannan abubuwa guda biyu sai a gane wani munafiki ne. Fa ya ce wasu tiskaluhum li zakati. Abu na uku shine idan an ce a ba da zakka, munafikai suna ɗaukan zakka tana da nauyi. Zuhurul karahiyati minhum, za ana gane kiyayyar zakkan nan a fuskokinsu. Ya ce li kasir min ahkamillahi, wanda kuma ba wai waɗannan kawai ba. Kaga ana gane munafikai a zamanin annabi ta sallah, jihadi, zakka. Yace ba nan kadai ba ne, amma ai ka lura duk hukuncin Allah ne. Don haka yasa musulmi a koda yaushe daina wasa da ibada, ya daina wasa da abin da ya shafi sallah, abin da ya shafi azumi, duk wata ibada kar kai da kai wasa, domin ta nan ake gane munafikai tun a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Ibn Taymiyya ya ce wa ammatuhum, amma gaba ɗaya munafikai a zamanin annabi, yu'rafuna fi lahanil qawli, ana gane su ta maganganun su dukkan su. Wato duk inda munafiki yake za a gane shi ta maganarsa, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Muhammad: am hasibal ladina fi qulubihim maradun allan yukhrija Allahu abghanahum. Fa akhbara subhanahu, kaga Allah ya ba mu labari, annahu law sha'a, da ya so, la'arrafahum rasulahu bisima, da ya sanar da annabinsa ya iya gane munafikai ta alamominsu. Da Allah ya so da ya sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam, aw fi wujuhihim, ko ta fuskansu. Sun makal, sai Allah ya ce wala ta'rifannahum. Shine sai Ibn Taymiyya ya ce fa aqsama, kaga Allah ya rantse, ala annahu la budda an ya'rifahum fi lahanil qawli, babu makawa annabi zai iya gane munafikai ta maganarsu, kama fi surati Bara'a. Saboda haka yasa suratu Tauba da ta sauko ta dinga bayanin alamomin munafikai. Zaka ji Allah ya ce wa minhum, wa minhum, wa minhum a suratu Tauba. Daga cikin munafikai kai akwai kaza da kaza. Wa kana almuslimuna aidan ya'lamuna kathiran minhum bi shawahid wa dilalat. Kuma ba wai annabi kadai ba ne, musulmai da yawa suna gane munafikai din. Ta ina? Ta dalili da Alqur'ani ya tabbatar, wal qara'in wal amarat, minhum man lam yakun yu'raf. Sannan ma a zamanin annabi, kaga abin da Ibn Taymiyya yake ce mana, akwai munafikan da Allah ya sanar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai munafikan da man lam yakun yu'raf, gaba ɗaya har annabi ba zai iya sanin shi ba, hatta ta maganan ma manzon Allah ba iya ganewa.
Abinda Allah ya faɗa a aya ta 101 kenan, wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna, wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna, waɗanda suke kewaye da ku ƙauyawan nan akwai munafikai da yawa. Wa min ahlil Madinati, a cikin birnin Madina ma akwai munafikai. Yace maradu ala nifaqi, akwai waɗanda sun tsananta ta wajen munafinci, sun yi nisa a tau wa tajabbaru fin nifaqi, sun wuce iyaka ta wajen munafinci saboda tsabar ƙwarewansu akan munafinci. La ta'lamuhum, kai kanka annabi ba za ka iya sanin su ba. Nahnu na'lamuhum, mu muka san su. Sai Allah ya ce to kuma tunda mu mun san su, Allah ya san munafiki, sanu'azzibuhum marratayn, za mu musu azaba karo biyu. Idan an ce karo biyu zaka iya ganewa, domin magana da Allah ya faɗa a ƙarshe, summa yuradduna ila azabin azimin. Bayan wancan kaga nan Allah ya ce sanu'azzibuhum marratayn, za mu musu azaba karo biyu. Shine Al-Hasan Basri yake cewa azabun fi dunya, a nan duniyar munafiki ba zai ji daɗin rayuwa ba. Munafiki bai jin daɗin rayuwar duniya. Yaushe za a mara azaba ta biyu? Azabun fil qabri, in ya mutu. Za ka ɗauka azaba biyun nan sun isa, ga na duniya ga na kabari. Sai Allah ya ce summa yuradduna ila azabin azimin, za a mayar da su ga wata azaba mai girma. Kaga wannan kuma ita ce na lahira, wannan ita ce na lahira. Saboda haka wannan aya dalilin ta yasa malamai suka gane ana samun munafikai ne a Madina cikin al'ansar, amma babu munafiki a cikin almuhajiru. Duk wanda ya yi hijira ya zo Madina ba munafiki. Shi sa Allah ya ce wa min ahalil Madina, wa min ahalil Madinati maradu ala nifaqi. To wannan yasa malamai ke ba da shaida ga almuhajirun, sun samu shaida ta kware a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam hakika akwai waɗanda Allah ya sanar da manzonsa game da su, amma sau da yawa zaka samu ta magana din ake gane su. Da sun faɗi wata magana, annabi ya sa aka kira su, ya halifuna annahum, in sun zo ga annabi ce wallahi ya rasulullah ni musulmi ne, yaya wannan zai mun ƙarya? Kaga ya rantse shi musulmi ne. To me yasa suke ƙarya, suke rantsuwa? Ittakhadhu aymanahum junna, suna riƙon rantsuwansu a matsayin garkuwa, suna kare kawunan su kar a kashe. Shi yasa Allah ya saukar da suratul munafiquna, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Za su ce wallahi mun yadda kai manzon Allah ne, mun shaida. Allah ya ce wallahu ya'lamu, Allah ya sani innaka rasulu, ai kai manzon sa ne, Allah ya kowa sani, ai ba sai mutum ya sani ba. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazib. Allah ya ce kuma ya shaida munafikan nan makaryata ne. Wa ma qalu bi alsinatihim qawlan lam ta'taqidhu qulubuhum, saboda sun faɗi magana da harsuna alhali ba su ke cikin kirazansu ba. Nan take Allah ya ba da shaida ga annabi cewa ƙarya suke yi. Ittakhadhu aymanahum junnatan, sun yi riƙon rantsuwa a matsayin garkuwa. Da ka yi magana sai ce wallahi ni musulmi ne. In ya ce wallahi, kaga ya kare kansa saboda kar a kashe shi, dan idan an san kafiri ne kaga hukuncin kisa ne a kansa, saboda haka sai ya rantsuwa. To wannan rantsuwan sai ta zama ita ce mani aminal qatli, take hana a kashe su. Kaga suna fakewa da rantsuwa a matsayin su musulmai ne. Fahalafu liman dima'ihim, saboda su ba da kariya ga jininsu, don haka yasa suke yin wannan. To idan mun lura da wannan aya da muka karanta, Allah ya ce za a iya gane munafiki ta ina? Sai Allah ya ce fi lahanil qawli. Ta yaya za mu gane munafiki? Allah ya ce fi lahanil qawli. Wannan kalma ta allahnu, me ma'ananta? Kalmar allahnu ɗin nan, akwai wani malami da ake kiransa Abdullahi bin Barri al-Maqdisi. Abdullahi ibn Barri ya ma shahara da wannan suna, Ibn Barri al-Maqdisi, wani masanin larabci, wani babban malami wanda ya rasu shekaru 865 da suka wuce. Malamin Kudus ne, masallacin Kudus, babban malami ne. An ce ko da yake akwai malaman da suke ganin wasu sun riga shi, amma da yawa suna cewa shi ya fara wannan, wanda ya dubi musuluncin gaba ɗaya game da allahanu, sai ya tabbatar da ma'anin lahani. Ma'anar wannan kalma ta allahanu ta zo ne kan abubuwa guda shida.
Ya jera sun zaka gani a littafin Lisanul Arab, yana Lisanul Arab, Ibn Manzur ya kawo wannan bayani. Idan ka dubi tarjaman kalma ta allahnu a littafin Lisanul Arab, yana mujallar na 13, shafi na 183, ya ce allahnu sittatu ma'anin, allahnu tana da ma'ana kashi shida. Sai ya jera su, ya ce alkhata'u fil i'rabi, kuskure ta wajen li'irabi ana kiran shi allahanu, kuma gaskiya ne. Wal lugha, kuskure ta harshen Larabci, shi ma ana kiransa allahanu. Wal fitna, mutum ya zamanto yana da kaifin hankali, yana da wayo, wannan kalma ana amfani da kalmar allahanu gare shi. Wa ta'ribu, sannan arashi, arashi shi ma yana ɗaukan ma'anan allahanu. Idan aka ce arashi, shine ka fake da wata kalma kana nufin wata kalma. Idan mutum ya iya magana, to yana iya tsara magana na ɓatanci ga wani ba tare da ya zage ka ba, amma mai hankali zai gane. Dole shi ake ce ma at-ta'aribu. Ba a fito kai tsaye an faɗi bakar magana gare ka ba, amma an gindaya wata kalma wanda in kana da hankali zaka gane. Wannan da Larabci ana kiran shi Allahanu. To sai na shida ya ce al-ma'ana, ma'ana da ka sani. Idan aka ce Allahanu, ana nufin ma'anar maganan. Kaga mun samu fassaran Allahanu har wato hanyoyin amfani da Allahanu har wajen guda shida, wanda akwai misalan su daban-daban malamai sun bayar, wanda nan ba mahallin sa ba ne. Na kamar da muka ce zaka gani a Lisanul Arab. To waɗannan guda shida kenan. Sannan akwai Allahanu ta ilimin hadisi, wanda shine cikon na bakwai. Akwai Allahanu fil hadisi, kuma saboda muhimmancin sa akwai littafin Al-Khatib al-Baghdadi da ake kira Al-Jami'u li Akhlaqir Rawi, wani littafi da ya rubuta saboda karantar da mutane ladubba na ilimin hadisi, yaya za ka yi ka samu ilimin hadisi kuma ilimin ya yi albarka. Sai ya rubuta wannan littafin, shi yasa ya masa wannan suna Aljami'u li Akhlaqir Rawi. In ka duba wannan littafin, babi guda musamman al-Imam Baghdadi yayi babi guda Allahan huna, wanda ya sa musamman akan yanda ake amfani da Allah ta gefen ilimin hadisi. To idan mun dubi waɗannan kalmomi, ma'anoni guda bakwai, ma'anoni guda bakwai, shida ya zo ta bayanin Abdullahi ibn Barri al-Maqdisi, wanda yake cewa Allahanu yana shafan li'irabi, Allahnu yana shafan lugha, Allahnu ya shafi ma'anar waƙa, domin hadisi manzon Allah ya zo da wannan. Haka nan kuma ayar Alqur'ani ta mana ishara da haka, waƙa ma ana kiranta Allahanu, Allahanu. To alfitna, iya magana, ana kiransa Allahanu. At-ta'ribu, arashi, shine fakewa da ta magana, shi ma ana kiran shi Allahanu. Sai kuma al-ma'ana, idan aka ce Allahanu ana nufin ma'anar magana. To idan mun dubi waɗannan za mu iya ganewa me annabi me Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a nan: la ta'rifannahum fi lahanil qawli. Zaka iya gane munafikai ta lahanul qawli. Me ma'anar lahanu? Ta ma'anar qawli, ta ma'anar maganganunsu, ta ma'anar maganar munafiki zaka gane mutum munafiki ne. Allah ka tsare mu. Kuma in ka dubi littafan tafsiri haka zaka gani. Ba shakka a nan allahanu a nan ma'anarsa ma'ana wanda shine wato abin da maganar mutum take nunawa, zaka iya ganewa munafiki ta haka. Misali, al-Imam Bagawi ya ce al-ma'ana abin da Allah yake faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka ta'arifuhum fi ma yu'arriduna, zaka iya gane munafiki ta yaya? Ta ma'anar maganarsa, shine ta inda munafiki ya kai ga zagin Allah. Kaga nan babu wani uzuri da mutum zai yi. Musulmi ne ya ɓaci Allah ko ya ɓaci Annabi Muhammad ko ya ɓaci Alƙur'ani ko musulunci gaba ɗayansa, wanda ana samu musulmi ne zai yi magana mara kyau game da Allah ko Alƙur'ani ko Islam. Kaga nan shine abin da Allah yake cewa lahanil qawli, ta ma'anar maganar munafiki zaka iya gane shi. Don haka yasa duk musulmin da zai faɗi maganar batanci ga Allah ko ya faɗi maganar batanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko ga Alƙur'ani ko ga musulunci ko kuma ga manyan mutane, idan an ce manyan mutane kamar sahabban manzon Allah kenan, saboda sahabbai suna gaba da duk wani babban mutum.
Idan ka ga mutum yana zagin Allah, ko ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ya zagi Alqur'ani, ko ya zagi musulunci, ko ya zagi sahabban manzon Allah, wannan ba ma sai ya fassara maka ba, da yayi ka san munafiki. Wannan shine abin da Allah ya faɗa mana. Dan musulmi, waɗannan abubuwa da aka ƙirga no go area ne. Idan ana maganar Allah, sam'an wa ta'a, ba ka da wani abu sai dai ka ji kawai. Idan aka kira manzon Allah, to dole kai saranda. Idan aka ce annabi ya ce, ilimin annabi ya fi naka. Don haka ba ka da ikon ka ci gyaran manzon Allah. Wane kai? Inda a ce kana da ilimi irin na annabi, da Allah bai aiko shi ba, da an bari sai zuwa wannan zamanin a ce unguwanku a kira babanka. Amma Allah ya san ba za a samu kamar Annabi Muhammad ba. Saboda haka a ce wani ya zo yana cin gyaran manzon Allah, da ka ji mutum ya ce ma musulmi ne yana haka, ka san kafiri. To bari a zamanin yanzu zaka ji har waƙa ma ana yi ana zagin manzon Allah, waƙa ƙarara, kuma wanda ke wannan wai musulmi ne. Yaushe ba za ka saurari wannan? Ai kafiri ne, kamar yadda Alkur'ani ya tabbatar mana. Saboda haka nan Allah ya mana gargaɗi, izgilanci baya inganta ta gefen Allah, izgilanci baya inganta ta gefen Alkur'ani, baya inganta ta gefen Annabi Muhammad, baya inganta hatta ta gefen sahabbai. Saboda in ka dubi Suratul Tauba, ai Allah ya tabbatar da munafikai, ya tabbatar musu kafirai ne, saboda kawai suna zolayan musulmai ana dawowa daga yaƙin Tabuka. Don haka yasa idan kana batanci ga mutanen ƙwarai, nan ma mutum yana iya fadawa ga sifar munafici bai magane ba. To ga alkawari da Allah ya mana, me ya ce?
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Wala nabluwannakum, Allah ce kuma za mu yi ta jaraba ku, za mu yi ta gwada ku, nakhtabiru imanakum. To don haka kaga wannan gargaɗi ne gare mu wanda ya kamata mu zauna da shiri. Duk wani musulmi ya zauna da shiri, Allah zai gwada imaninsa. Ƙa'ida ne, wala nabluwannakum, za mu gwada imaninku, hatta na alaman mujahidina minkum, har sai mun ware, mun bambanta masu dagewa akan gaskiya daga cikin kuwa, sabirin, masu haƙuri da hukuncin Allah, wa nabluwa akhbarakum, kuma sai mun fallashi labarin. Wato kaga abubuwa guda biyu Allah ya alkawari. Zai yi jarabawa ga musulmi saboda a gane gaskiyar imaninsa, sannan duk abin da ka ɓoye, Allah ya ce na yi alkawari sai na bayyana. Don haka mu guji ɓoye wani abu mara kyau, don Allah ya yi alkawari sai duniya ta sani. Shine ma'anan nabluwa akhbarakum, sai mun fallashi labarin. Wannan yasa Al-Fudail bin Iyad, wanda yana cikin malaman farko, idan ya karanta wannan aya kuka yake, ya fashe da kuka, ya ce to wanda Allah ya jarabce shi, anya ko zai tsira? Kuma ya alkawari sai ya jaraba mu. Allah sai ya jaraba mu ya ga suwaye masu daurewa su riƙe addini, suwaye masu haƙuri. Sannan labari abin da duk muka ɓoye sai ya fallashe shi, sai Allah ya fallasa. Saboda haka shi yake cewa Allahumma la tabtalina fa innaka idza balawtana fadahtana. Ya Allah, kar ka jaraba mu, dan in za ka mana jarabawa to ƙarshe dai za mu ji kunya. Wa hatakta astarana, ƙarshen ta zaka tona asirin mu. To wannan alkawari na Allah cewa nabluwa akhbarakum, sai mun jarabi labarin ku, wato sai mun fallashi labarin ku. Shi yasa Bahaushe zaka ga idan asirin wani ya tonu sai ya ce dubu ya cika. Ai idan Bahaushe ya ce dubu ya cika, ba wai yana nufin laifin ya kai dubu ba ne. Wato dai yana nufin laifin ba ranan aka fara ba, an daɗe ana yi, alkawarin Allah ya zo sai ya fitar, kuma yanzu ya fitar, duniya ta sani. To don haka babu wani abin da zaka ɓoye, ka tabbata a rayuwarka sai dai gaskiya. Na ɗaya kenan. Kuma mu yi ta addu'a kai, sannan kuma mu yi ta addu'a Allah ya tsare mana imani. Idan ka ji musulmi ya yi ɓatanci ga Alƙur'ani ko Annabi Muhammad ko Allah ko addinin, ko kuma ya yi ɓatanci wato ga manyan mutane, sahabban manzon Allah, to kar ka ɗauka Allah bai sani ba, ya sani. Duk wata walwala da wannan yake yi a duniya, Ba haka kawai ba ne, Allah ya bashi. Yace innal ladhina kafaru.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى، من بعد ما تبين لهم الهدى، لن يضروا الله شيئا.
Alƙawarin Allah.
وسيحبط أعمالهم.
Allah madaukake ce innal ladhina kafaru, waɗanda suka kafurci, wa saddu an sabilillah, suke hana mutane su bi hanyar Allah, wa shaqur rasul, suka saba wa manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahum al-huda, bayan shari'a ta bayyana gare su. Kaga nan ba ana maganan kafiri ba, yahude ko nasara, a'a, musulmi ake magana kai. Ya kafurta, yana hana mutane su gane gaskiya, yana batanci ga manzon Allah. Kuma Allah ya ce min ba'di ma tabayyana lahu, da bayan shari'a ta bayyana ya gane ta, shari'a ta bayyana gare shi ya gane ta, sai kaga musulmi da shi za a ɗauki haya ya rera waƙa na zagin Annabi Muhammad, ya yi ta waƙa iri-iri na ɓatanci ga manzon Allah. Allah ya ce to abin da yake gaya mana, lan yadurrullaha shay'an, ba za su taɓa iya cutar da Allah da komi ba. Don haka misali, don kayi waƙa kana zagin manzon Allah, wallahi ba ka rage darajar manzon Allah. Har yanzu a duniya idan an kasa kimar annabi gida 1000, ba a samu mutumin da ya ɗauki ɗaya ba har yanzu, da so da ƙi na musulmi da kuma kafiri. Don haka yasa don wani ya zagi annabi, Allah ya ce lan yadurrullaha shay'an, ba za su cutar da Allah da komi ba. To amma shi musulmin da yayi wannan fa, ga alƙawarin Allah, wa sayuhbitu a'malahum, Allah zai bata ayyukansu. Saboda haka duk musulmin da zai yi batanci ga musulunci, to duk wani aikin da ya aikin banza ne, wuta kawai yake jiran shiganta a bayan mutuwarsa. Babu wani abin da ya aikata wanda zai samu lada a kai. Idan aka ce an ɓata aikin mutum, kaga babu lada kenan sa a ranar kiyama. In an tashi a kiyama ba za a sa mutum cikin munafikai ba, a cikin musulmai ba, sai dai a sa shi cikin mutanen banza, munafikai waɗanda babu ranar fitansu daga wuta. To Allah ya ja hankalinmu ya ce,
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Kaga shi yasa Allah ya kira masu imani, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Duk wanda imani Allah yana kiransa. Allah ya ce ga umarni, atiullaha, ku dage ku yi ta bin Allah, wa atiur rasula, ku dage ku yi ta bin manzon Allah, kuma la tubtilu a'malakum, kar ku yadda ku aikata wani abin da zai bata muku aiki. Wannan misali in ka dubi tafsirin wannan aya, ba ma hakan ba, dan akwai malaman da sun yi magana mai tsawo a kanta, kamar Ibn Taymiya, Majmu'u Fatawa, mujallal na 7, shafin 494, inna Allaha lam yaj'al shay'an yuhbitu jami'al hasanati illa al-kufr. Allah ya ce kar ku yadda ku bata ayyukan ku. Duk wani abin da zaka yi in dai na sabon Allah ne, aikin ka ba zai ɓaci ba, aikin ka ba zai ɓaci ba. Misali, mutumin da yake yin sallar la'asar har rana ta ɓuya, ba shakka an samu hadisi manzon Allah da annabi ya ce aikinsa ya ɓaci. To tunda Allah ya ce aikinsa ya ɓaci, kar ka ɗauka duka ayyukan musulunci ya ɓaci. A'a, annabi yana nufin aikin wannan ranar daga safe zuwa yamma, duk abin da kai na alkhairi Allah ya ɓata, babu lada. In har la'asar ta kuɓuce maka baka yi ta ba har rana ta ɓuya, ko baka da wani uzuri wanda shari'a ta amince da shi. To shine sai Ibn Taymiya ya ce aikin ranan ne kaɗai Allah ya bata. A ƙa'ida ta musulunci babu wani abin da za ka yi a ce addinin naka ya rushe gaba ɗaya sai dai ridda. Da kayi ridda, to gaba ɗaya ayyukanka sun rushe. Amma nan ma ba za a soke ladan ba, mala'ika zai zauna yana jiran ka har zuwa mutuwarka. Misali, idan ka shekara 50 kana musulunci, kana ayyukan alkhairi, sannan Allah ya kare sai mutum ya yi ridda, to mala'ika ba zai ɓata littafin ba. Wannan littafi an dai buga stamp an rufe, aikin shekara 50 yana nan, ana jiran za ka tuba ko a'a. Idan baka tuba ba har rai ya fita, sai mala'ika ya soke littafin gaba ɗaya, sai ya jefa da shi, saboda babu sauran lada. Amma idan ka tuba, Sai a buɗe littafin, sai a gyara duk wani lada, a ce yana nan, an dawo ma da abinka. Wannan ba shakka. Yace kama annahu lam yaj'al lahu shay'an yuthbitu jami'a as-sayyi'ati illa at-tauba. Babu abin da yake rusa zunubi gaba ɗaya sai tuba. Babu abin da yake rusa lada gaba ɗaya sai ridda. Kaga kenan ta gefen ridda akwai abu ɗaya, ta gefen tuba akwai abu ɗaya. Bal yubtiluhu wurudul kufri alai. Wato idan mutum ya kafurta, au iktiranu nifaqi bihi, ko ya zamanto akwai munafinci tare da shi, gashi musulmi ne, dan zaka samu mutum musulmi ne amma kuma yana batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yana ganin yana nan a musulunci, ana aje shi a matsayin munafiki. Wannan rayuwarsa Allah maɗaukaki ya riga ya bata, ladan ba za a rusa su ba sai ya mutu. Shi yasa Allah ya ce innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.
To kaga nan, wato idan mutum ya ɓata aikinsa ya yi ridda, Allah ka tsare mu. Innal ladina kafaru, waɗanda suka kafirce, wa saddu an sabilillah, suke hana mutane bin hanyar Allah, shine as-saddu, shine as-saddu an sabilillah. Thumma matu, suka kai mutuwa, wa hum kuffarun, suna kafirai din. Allah ce falan yaghfira Allah lahum, Allah ba zai taɓa gafarta musu ba. To don haka yasa idan mutum ya yi ridda har ya mutu bai tuba ba, to wannan mutumin ba a lissafin cewa ya taɓa zama musulmi, kafiri ne kawai, saboda duk aikinsa ya lalace. A Suratul Baqara aya ta 217 Allah ya ce wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Kaga waccan aya ta fassara abin da Allah yake faɗa a nan. Wanda ya yi ridda ya bar addinin musulunci har ya kai mutuwa yana kafiri, to Allah ya ce waɗannan habitat a'maluhum, ayyukansu sun ɓaci. Ai da can yayi aiki mai kyau kafin ya yi riddan, amma sai da ya mutu sannan Allah ya ɓata wannan aikin. Duk wani aiki mai kyau a duniya da lahira ba shi da lada. Sai Allah ya ce wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Waɗannan su ne ‘yan wuta waɗanda in sun shiga babu ranar fita. Don haka idan musulmi ya yi wani aiki na ridda ya mutu don da wannan siffa na munafinci, matuƙar bai tuba ba, ba shakka da shi da kafirai ɗaya suke. Bisa Allah Maɗaukaki ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Da munafiki da kafiri mahallin su guda ne. Azabar munafiki tana ma kece, tana ma ke da na kafiri. Allah ka tsare mana imani. Sai ya ce
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم.
Allah ya ce fala tahinu wa tad'u ila salmi, kada ku yi rauni a waye gari ku za ku fara neman ayi sulhu. Sulhu Allah baya so, ya kusan ka yarda ku yi yaƙi, saboda shi zai baka taimakonsa. Shi yasa Allah ya ce fala tahinu, kada ku yi rauni, wa tad'u ila salmi, ya zama ku za ku kira ayi sulhu kafin ma a fara yaƙi. Sai Allah ya ce wa antumul a'launa, alhali ku ne mafi ɗaukaka, saboda ku ne musulmai. Allah ya ce wallahu ma'akum, Allah yana tare da ku, walan yatirakum a'malakum, kuma Allah ba zai nakasa ladar ayyukanku ba. Don haka in ka mutu, in dai kai musulmi ne, ladar aikinka tana da. Babu dalilin da zai sa musulmi ya riƙa tsoron mutuwa. In ta zo to ya kamata ka ba da kai, saboda ka san lahiran alheri ne ga mai imani. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Sai ya ce gaba.
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم.
Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun. Ka san ya faɗi wannan ne bayan yayi maganar yaƙi. Da me yake sa musulmi ya dinga jin tsoron yaƙi? Saboda yana son ya daɗe a duniya. Sai Allah ya ce ai rayuwar duniya la'ibun wa lahwun, shirme ne da rudu. Idan aka ce la'ibun ana nufin batilun.
Duk abin da duk wani daɗinsa za ka ga ƙarshen ta dai shirme ne, kuma gururun ruɗu ne kawai. Da abin da zai gwada maka ruɗu ne, saboda babu wani abin da ke dawwama. Duk daɗin da ka samu ba zai dawwama ba. Sai Allah ya ce wa in tu'minu, amma da za ku yi imani ga Allah, wa tattaku, ku kiyaye Allah, yu'tikum ujurakum, Allah zai ba ku ladan ku. Wala yas'alkum amwalukum, kuma shi Annabi Muhammad bai ce bai roki dukiyanku ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai roki dukiyanku, wato la yas'alukum an-nabiyyu amwalakum. Allah bai taba cewa ku tara mun kuɗi ajran ala ma yuballighukum bihi min alwahyi, saboda ku biya shi ladan aikin da yayi na kawo muku saƙon Allah. Annabi bai taba yin haka ba. La yas'alkum amwalakum, Allah annabi bai taba roƙonku wani abu na dukiyarku ba. Wanda sai yake kama da ayat da Allah yake cewa ma uridu minkum min rizqin. Allah ba shi ma da buƙatar wani arziki na wajen mu, ba wani abin da za ka yi ka ba mu Allah wai ka ce ka taimake shi. Sai Allah ya ce
إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم.
Allah ya ce in yas'alkumuha, idan annabi ya ce ku ba da dukiya, to wannan dukiya za ka samu ta wajibi ne. Idan ka ji annabi ya ce musulmai ku ba da dukiya, ba annabi na nufin ku tara ku kawo mun ba ne. Ai zakka misali ai farilla ce ko? Ya ce zakka idan an karɓa daga wajen mawadata, turaddu ala fuqara'ihim, sai a mayarwa wa talakawansu. Kamar misali yadda annabi ke gaya wa Mu'az ibn Jabal lokacin da ya tura shi Yaman, mutanen da annabi ya tura su da'awa sassan duniya, ka gaya musu akwai zakka da ta wajaba dukiyarsu, to ukhaz min agniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim, za a karɓa daga mawadatansu a mayar ma talakawansu. Ai annabi ce a kawo min ba, manzo Allah bai ce a kawo min ba. In ya ce ku ba da dukiya, to na wajibi ne, na wajibi ne. Shi yasa aka ce fa yuhfikum, shi yasa yake zama abu mai wahala gare mu, saboda me? Saboda wajibi ne na Allah. In kaga mutum ya iya ba da zakka, to ba shakka akwai alaman imani a tare da shi. Mara imani baya ba da zakka. Sai ce wa yukhriju abganakum, da zaran an ce a ba da zakkan, iyayyar zuciya ma tana fitowa daga jikin mawadaci, saboda mawadaci bai san abin da ya taba mai dukiya. Da ka ce kawo zakka, sai da ransa ya ɓaci. Amma mara imani, shi mai imani nema yake ya rabu da ma dukiyan a hanyar yardan Allah. Sai Allah ya ce mai a ƙarshe?
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء، وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Ha antum haula'i, ku ɗin nan, ji Allah. Da sai ya ce haula'i, ku din ne. Za ka kar ka ɗauka a ce ku ɗin nan ce sahabbai ne, sai Allah ya ce a'a, antum, ku din. Saboda haka duk wanda zai karanta wannan aya, in musulmi ne, da shi ake magana. To da auna ana ta kiran ku litunfiqu fi sabilillah, ku batar da dukiyarku a hanyar Allah, ku batar da dukiya a hanyar Allah. Kaga wancan, banda wancan magana ta zakka, banda wancan magana ta zakka, annabi bai cewa a tara kuɗi a biya shi. Idan ka ji annabi ya ce a fitar da haƙƙi a dukiya, zakka ce. Na biyu ha, annabi yakan ce jama'a ku yi hidimar addini da dukiyanku, wannan kuma sadaka ce, ba zakka ba. Ana kiran ku ku ba da zakka, ku taimaki addinin Allah. Fa minkum man yabkhal, daga cikin ku akwai wanda yake rowa. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi. Wanda ya rowa ai yayi wa kansa ne rowa. Wanda ya rowa yayi wa kansa, saboda duk abin da ka mallaka da ka mutu an gama, da ka mutu an gama. Kuma a wurin Allah fayil ɗinka dai an rufe. Wannan dukiyar kuma ta zanta magada, su kuma sai a duba a ga ya za su yi da ita. Wallahu al-ganiyyu, Allah shine mawadaci, wa antumul fuqara, ku ne matalauta mabukata. Kar ka ɗauka wai don ka taimaka da dukiya, misali ka gina masallaci ko ka yi wani aiki na alkhairi, kar ka ɗauka wai Kana ƙara ma Allah wadata. Allah mawadaci ne. Kai ke buƙata, ko dai kana bukatan ƙarin dukiya, ko kana bukatan tsaro ga dukiyan, ko kana bukatan albarkan dukiyan. Saboda haka ko da ka samu dukiya, aiki na nan a gabanka. Wa in tatawallaw, idan kun juya baya gaba ɗayan kuma kuka bar musulunci din, to kaga wannan magana ana yin ta ne da sahabban manzon Allah. Idan kun juya baya, yastabdil qauman, Allah zai canza wasu mutane gairakum ba ku ba, summa la yakunu amsalakum, sannan waɗannan mutane ba za su zama irin ku ba. To akwai hadisai da aka samu ba shakka waɗanda sun inganta, kamar ta riwayar Abu Huraira yake cewa nasu min ashabi Rasulillah, akwai mutanen da sun tambayi manzon Allah, ya Rasulallah, a ƙarshen wannan sura fa ga abin da Allah ya faɗa, wai in mun juya baya Allah zai canza da wasu mutane, zai canza mu da wasu mutane. Man haula alladhina zakara Allah an in tawallaina istubdilu bina, suwaye mutanen da Allah yake cewa idan mun juya Allah zai canza, idan mun juya zai canza su, zai canza mu da su, sun malam yakunu amsaluna, sannan ba za su zama kaman mu ba. To a lokacin Salman al-Farisi, in ji Abu Huraira, ya ce wa kana Salmanu bi jambi Rasulillah, Salmanu yana gefen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa daraba Rasulullah fakhda Salman, sai manzon Allah ya bugi cinyar Salman al-Farisi. Wannan riwaya guda ce. Akwai riwaya ta biyu, fa wada'a an-nabiyyu yadahu ala Salman, yani ala katifi, sai manzon Allah ya dora hannunsa akan kafadar Salman. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadha wa ashabu, kun ga wannan, wato Salman al-Farisi, wa ashabahu da ƴan uwansa, wallazi nafsi bi yadihi, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, law kana al-imanu manutan bi surayya, da Allah zai rataye imani a wani tauraro da ake kiransa Surayya, tauraro ne mai nisa, da Allah zai ɗauke imani daga doron ƙasa ya kai wannan tauraron, manzon Allah ya ce latanawalahu rijalun min Farisa. Kaga wannan riwayar kenan, wasu mutane daga Farisa za su ɗauko imani na annabi ce sai sun dawo da shi. Wato da a ce imani zai haura sama ya bar doron ƙasa, to mutanen Farisa za su yi. Abin da yasa annabi ya ce mutanen Farisa a wancan riwaya ya ce jama'ar wannan, saboda Salmanul Farisi, Salman mutumin Farisa ne. To wannan hadisin yana Sahihu Muslim kamar inda muka rubuta, muka karanta hadisi na 2546, yana Sunan Tirmizi, na Silsilatu Sahiha, hadisi na 1017. Akwai riwaya ta zo ta Abu Huraira wanda tana Hilyatul Awliya. Wannan riwayar kuma annabi ya ce law kana ilmu, da dai ilimi, mu'allaqan bi surayya, Allah ya rataye ilimi a tauraron Surayya, la tanawalahu qaumun min abna'i Farisa. Sai manzon Allah ya ce wasu mutane daga ƴaƴan Farisa za su saukar da wannan ilimi a doron ƙasa. To kaga an samu riwaya biyu, kuma waɗannan duk sun inganta. Sannan akwai riwaya da ta zo sai Bukhari da Muslim, manzon Allah ya ce law kana al-imanu inda surayya, da dai a ce imani yana wajen tauraron nan Allah ya rataya shi, lana lahu rijalun min ha'ula'i. Sai annabi ya ce mutane daga nan za su saukar da imani. Sai annabi ya nuna yankin Farisa daga garin Madina, sai annabi ya nuna, ya yi ishara ga gabas, wato gabacin duniya, yankin Farisa. Kaga a wannan riwayar manzon Allah bai ma faɗi inda mutanen su ba. To wannan riwaya ta inganta kan Sahih Bukhari da Muslim, riwayoyi uku ɗin nan. Wancan riwaya annabi ya bugi cinyar Abu Salman, wata riwayar manzon Allah ya bugi kafadar Salman, wata riwayar manzon Allah bai ma kira Salman ko kuma Farisa ba, sai dai yayi ishara ga gabas. Wannan duk sun inganta. To amma akwai kuskure da wani ke ɗauka sai ya ce ai ƙasar Iran ce. Ƙasar Iran ita ce Allah ya yi alkawari tun annabi yana da rai, idan imani ya kai Surayya, ƙasar Iran za ta saukar da shi a doron ƙasa. Shi yasa annabi ya ba da misali da Salman al-Farisi. Me dalili? Saboda Salman al-Farisi mutumin Farisa ne. To wannan shine kuskure na farko, wanda zai kira ƙasar Iran. A zamanin manzon Allah babu Iran, babu ƙasa mai sunan Iran. Farisa sunan nahiya ne, Sunan yanki ne gaba ɗaya. Saboda kamar ka ce Afirka ne. Idan ka ce Afirka ba gari ɗaya ba ne. To haka Farisa take a zamanin manzon Allah. Ba wai gari ɗaya ba ne ko ƙasa ɗaya ne. Bare ka ce ka Iran ce, a'a, manzon Allah bai kira Iran ba. A zamanin Annabi babu ma Iran. Dama dama ma Iraq. Kuma ko da ake maganan Farisa ba yankin Iraki ba ne. Saboda wancan lokaci ana kiransa yankin Khurasan. Amma dai manzon Allah ya kira kabilun su ne abna'u Farisa. Annabi ya tabbatar da abubuwa guda biyu. Wannan shine abin da ya kamata mu lura da shi a wannan hadisi. Manzon Allah baya mana magana cewa ga ƙasar da za ta yi ta yaƙi sai ta dawo da darajar musulunci, wannan ba shi ba ne. Abinda hadisin manzon Allah ya magana akan abubuwa guda biyu ne. Waɗannan riwayoyin gaba ɗayansu sun yi magana akan abu biyu. Na ɗaya, annabi ya ce inda imani an rataya shi a wajen tauraron nan, mutanen Farisa za su saukar da shi. Na biyu fa, annabi ya magana akan ilimi. Inda a ce za a ɗauke ilimi daga doron ƙasa a kai shi wajen wannan tauraron, mutanen Farisa za su saukar da shi. Don haka abin da annabi yake magana a kai abubuwa biyu ne. Idan ka canza, ka yi wa manzon Allah ƙarya. Allah ya kare mu. Annabi yana magana akan me? Abubuwa guda biyu. Inda annabi ya faɗa ƙarara, law kana imanu, kaga annabi yana magana akan me? Imani. Ɗaya riwayar fa, law kana ilmu, da dai ilimi ya kasance. Don haka akan abu biyu ne. In ka dawo kan abubuwa guda biyu na, to babu shakka ka dace da abin da annabi ya faɗa. Kuma misali, daga cikin malamai akwai al-Imam al-Qurtubi mai littafin al-Mufhim, sharhin Sahihu Muslim. In ka dubi littafin nasa, mujallar na 6, shafin 505, al-Imam al-Qurtubi ya ce ahsanu ma qila fihim, babban abin da aka faɗa game da mutanen Farisa. Annabi yana magana ne innahum abna'u Faris, cewa abubuwa guda biyu: ta sashin imani, waɗanda za su tsare imani mafi yawa daga Farisa ne. Ta sashin ilimi, waɗanda za su tsare shi ta sashin Farisa ne. Wato Farisa ƙasashen gabas, wanda ya haɗa da Iran ɗin da duk ƙasashe da suke ta gabacin duniya. Wannan ya nuna me? Ya nuna wata falala ce, falala ce wanda Allah ya keɓance mutanen wannan wurin da ita. Don cewar annabi yanaluhu rajulun min ha'ula'i, rijalun min ha'ula'i, ko annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa rijalun min Farisa, ko da ilimi zai tafi sama, mutanen Farisa za su saukar da shi. Wannan yana nuna mai abubuwa guda biyu, da ilimi da kuma imani. Waɗanda za su yi hidima akan ilimi da imani a duniya babu kamar mutanen Farisa. Wannan shine maganar manzon Allah. In ka dawo Faidul Qadir na al-Imam al-Munawi, juz'i na 5, shafin 323, ya ce ruwayat atharun kasira. Ba ma waɗannan hadisan kaɗai ba, an samu hadisai da yawa waɗanda suke magana fi fada'il rijali Farisa. Mutanen gabas sun samu bayanin falala mai girma, sun samu bayanin falala daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata ni'ima ce ta Allah. Kuma mun yi magana game da, mun gabatar da bayani game da wannan hadisi a karatun farko, muqaddima ta littafin Bulughul al-Adabul Mufrad. Al-Adabul Mufrad, saboda da ya rubuta al-Imam Bukhari ne. Mun kawo bayanin wani babban malamin tarihi wanda ake kiransa Abdurrahman ibn Khaldun. Abdurrahman ibn Khaldun yana daga cikin sanannun malaman tarihi waɗanda ana misali da su a duniya gaba ɗaya, kuma asali mutumin arewacin Afirka ne, mutumin Tunisia. Ibn Khaldun asalinsa mutumin Tunisia ne. Shekararsa 639 rabuwansa da duniya. Akwai littafin da yake yana da muhimmanci, ana kiransa Muqaddimatu Ibn Khaldun. In ka dubi shafi na 747, babi na 43, ya ce inna hamalatal ilmi fil Islam, da za ka yi lissafi suwaye suka yada ilimin addini, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, da dai ilimi yana wajen tauraron nan, mutanen Faris za su saukar da shi. To ka zauna ka ɗauki biro ka yi rubutu waye da waye ya yi hidima ga addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce za ka samu galibin su mutanen Farisa ne, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Ya ce min al-garib, wannan yana daga abun mamaki, anna jumlatal ilm hamalatal ilmi fil millati islamiyya aksaruhum ajab, waɗanda suka yada musuluncin nan, waɗanda suka karantar da iliminsa, Mafi yawansu daga Farisa ne, ba ainihin ya ce ajam. Idan an ce ajam ba Larabawa ba ne, wanda shine abin da manzon Allah ya faɗa. Domin a lokacin da in ka dubi kuma suratul Jumu'a, lokacin da Allah ya saukar da huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin wa akharina minhum lam yalhaqu bihim lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul Hakim. Kaga Allah ya ce bayan waɗancan akwai wasu kuma, ya ce lamma yalhaqu bihim, ba su riga sun zo ba. A nan akwai hadisi kuma har yanzu wanda ya inganta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana game da Salman Farisi. Wannan hadisi yana Sahihu Muslim. To abin da Ibn Khaldun yake faɗa, ya ce amma al-arab alladhina adraku hadhihi al-hadara wa sawquha kharaju ilaiha ala al-bidawa. Lokacin da duniya ta ƙara faɗaɗa, duniyar musulunci, sai Larabawa suka mai da hankulansu akan mulki kawai. Sai zama ilimin wa ya ɗauki wannan ilimi? Sai zamanto ajami, ba Larabawa ba ne, mutanen Farisa, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, ya zama su suka tashi tsaye wajen karantar da ilimi. Don haka duk wanda ya shahara, in ka dubi tarihin musulunci, zaka samu mafi yawa ba Larabawa ba ne. Yanzu misali, idan muna maganar ilimin nahau, za a ce maka misali da Sibawaihi. Sibawaihi mutumin Farisa ne, shine Amr bin Usman al-Farisi. Idan kana magana waɗanda suka san harshen Larabci, za a baka misali da al-Imam Ahmad bin Faris al-Qazwini, wanda yake da littafin Mujam Maqayisil Lugha, shi ma kuma dai mutumin Farisa ne. Kaga ta gefen lugha, idan ka dawo ta gefen lugha, za ka samu mutane da yawa, don kamar akwai Ar-Ragib al-Asfahani, wanda shi ma ba Balarabe ba ne, ba Balarabe ba ne, mutumin Farisa ne, sahibul Mufradat fi Garib al-Qur'an, wanda ya fara rubuta littafin da ya fassara kalmomin Al-Qur'ani. Kulluhum ajam, dukkan sunan babu wani Balarabe. Haka in ka dawo ta gefen usulul fiqh, ka dawo ta gefen tafsiri, misali in ana maganar tafsiri, waye jagoran malaman tafsiri? Al-Imam Tabari, ba Balarabe ba ne, daga Farisa ne. In ka dawo ta gefen hadisin manzon Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka dawo ta gefen hadisin manzon Allah, wanda hatta gefen fiqhu shi kansa Ibnu Taymiyyah ba Balarabe ba ne, ba Kurde ne, wanda yana da yarensa, mutanen Iraq.
Allah.
Zaka tarar da galibin waɗanda ke hidima ga addinin musulunci, zaka samu ba Larabawa ba ne, kuma wannan tun daga zamanin sahabbai. Saboda haka in ka dubi manyan tabi'ai waɗanda suka yada musulunci, zaka samu akwai Sa'id ibn Jubair, akwai Mujahid, akwai Ikrima, akwai Ata bin Abi Rabah, akwai Al-Hasan al-Basri. Waɗannan gaba ɗayan su ba Larabawa ba ne, amma zai yi wuya ana karantar da ilimi baka ji an kira sunayensu ba. Sannan jagoran masana hadisi al-Imam Bukhari ba Balarabe ba ne, al-Imam Muslim, in ka dawo al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi, al-Imam Nasa'i, al-Imam Ibn Majah, ka ƙirga waɗannan manya wanda in ba dan su ba da ba mu da labarin hadisin manzon Allah. Su suka sa himma suka tattaro hadisan manzon Allah. Saboda haka da Annabi yake cewa inda ilimi zai kai tauraron Surayya, mutanen Farisa za su saukar da shi, wannan ya tabbata, babu shakka. Su waye suka saukar da ilimin? Ka dubi ilimin Alqur'ani, ilimin lugha, ilimin tarihi, ilimin tafsiri, duk wani fanni da kaje ba za a ce ma Larabawan ba su da yawa. Hatta cikin manyan malaman fiqh yanzu kaga al-Imam Abu Hanifa ba Balarabe ba ne, al-Imam Abu Hanifa ba Balarabe ba ne, al-Imam Malik Balarabe ne, amma malamin sa Rabi'a ba Balarabe ba ne. So zaka ga waɗanda suka fi hidima ga addinin musulunci, zaka tarar da cewa waɗannan ba Larabawa ba ne. Wannan hikimar Allah tabaraka wa ta'ala ne, wanda yana daga hudubar manzon Allah ranar da Annabi ya yi aikin hajji, hudubarsa ta ƙarshe: ya ayyuhan nasu inna rabbakum wahidun. Ya Allah, ya ku mutane, abin bautan ku Allah ɗaya ne. Ala wa inna abakum wahidun. Manzon Allah ya ce baban ku ɗaya ne, Annabi Adam. Manzon Allah ya ce ala, dan haka ku sani, la fadla li arabiyyin ala ajami. Balarabe ba shi da wani fifiko akan wanda ba Balarabe ba a wurin Allah. La fadla li aswada ala ahmar.
Baƙar fata ba ta da falala akan farar fata. Manzo Allah ya ce illa bit taqwa, sai kawai ta kiyaye dokokin Allah. Don haka yasa Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi kiyaye Allah shi yafi daraja a wurin Allah. Don haka yasa wannan aya da Allah yake magana masu saukar da imani, masu saukar da ilimi, ba wai kasan Iran ba ne. Allah yana magana akan ta bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, musulmai da suka fito daga gabacin duniya su za su saukar da ilimi, su za su saukar da ayyuka na imani. Allah ya samu gani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
آمين.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.